Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aikin hajjin da ya fi kowanne cikin ayyukan hajji da shari'ar musulunci ta ba da dama shine aikin hajjin tamattu'i. Muna da aikin hajji al-ifrad, wanda tsurar aikin hajji ne kadai. Muna da aikin hajji al-qiran, wanda ake cakuɗa aikin umra da aikin hajji a tare a gwama su. Muna kuma da aikin hajji da ake ce da shi tamattu'i, wanda ake yin umra daban sannan a yi aikin hajji daban. Idan an kammala umra, sannan ranar 8 ga wata yau tarwiya, sai kuma a kimtsa dan a tafi Mina a yi niyyar aikin hajji. So wannan shine afdal, shine fi kowanne falala a cikin ayyukan hajjin nan, duk da cewa duk wanda kai a ciki yayi, amma in fifiko ne to shine wannan aikin hajjin da zaka yi ka zubar da jini a cikinsa ka yanka dabba kenan. Sai an fara yin umra kafin a yi aikin hajji na tamattu'i. Umra kuma, ya ku yan uwana, a taƙaice abubuwa ne guda huɗu. Na farko al-ihram, wanda yake tattare da ɗaukan niyya da sanya ihrami a jikinka. Abu na biyu shine kuma at-tawaf, shine zagaye ɗakin Allah zagaye guda bakwai, Ka'aba kenan. Sannan na uku shine as-sa'yu, wato tafiya tsakanin Safa zuwa Marwa ko sassarfa tsakanin Safa zuwa Marwa. Abu na huɗu na ƙarshe shine at-taksir aw al-halq, ko kuma al-halq aw at-taksir, yin aski ko kuma yin saisaye. Yan uwa musulmi masu sauraro na, waɗannan abubuwa guda huɗu su ne kawai umra. So kaga ashe ba wani abu ne mai wahala ba, yanzu yanzu ɗin nan zaka iya fahimtar ta aikace. Dawafi wani abu ne sananne ana yi, sa'ayi wani abu ne sananne ana yi, aski wani abu ne sananne ana yi, ɗaukan niyya ana zuwa miƙati ne a ɗauki niyya, ba a yin niyya wato a bayan miƙati. Duk wanda ya ɗauki niyya bayan miƙati ko ya ɗaura ihrami bayan miƙati, to wannan ya ƙetare wato miƙatinsa. Kamar yawa yawan alhazanmu na Najeriya da suke ɗaukan niyya a Jidda, wannan ba daidai ba ne. Ya kamata su ɗauki niyyar su tun a sama, kamar yadda Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya yi wannan bayani a cikin littafinsa Manasikul Hajji. Ya ce duk wanda yake miƙatinsa yana ainihin wato zai ƙetare shi ne ta jirgi, kamar waɗanda miƙatinsu yake a cikin ruwa, to yana da kyau su shirya kafin wannan lokaci, su ɗaura ihramin su, sannan su kimtsa su ɗauki niyyar su kafin su sauko sama, su sauko daga sama. Wannan shine abin da ya fi kamata. Sannan idan mutum ya niyya zai rinka labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wannan shine abin da ake so idan mutum ya ɗauki niyya ya ɗaura ihramin sa zai ta maimaitawa. Zamani ya zo, yanayi ya zo, yanzu mutane ba su damu da talbiya ba. Alhazai sun ƙaurace wa labbaik Allahumma labbaik. Kaɗan ne daga cikin alhazai zaka ga suna labbaik Allahumma labbaik. Hatta kai ga yanzu gani ake yi wanda yake yawan yin talbiya sai ga ana kallon sa, saboda mutane sun ƙaurace wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalul hajj al-ajj was-sajj, mafificin falala a cikin aikin hajji shine wanda aka fi yawaita faɗin labbaik Allahumma labbaik, kuma aka yanka dabba aka zubar da jini a ciki. Shine wannan aikin hajji na tamattu'i da annabi ya ce law istaqbaltu min amri mastadbartu masuktul hadi, da na sani, da na sani da ban koro dabba ba, da ban koro hadayata ba, ma'ana da bai yi kira ne ba kenan. Wala ja'altuha umra, da na yi umra daban, sannan kuma in zo in ɗauki niyyar aikin hajji na a wato ranar 8 ga wata. To malamai shi suke ce wannan yana nuna mana ashe aikin hajji tamattu'i yafi. To wannan shine abin da ya shafi ihrami. Ba a aski, ba a fesa turare, ba a cire farce, a kula da wannan, ba a lulluɓe kai. Wannan duk suna cikin mahazuratul ihrami. Ba a kusantan mace, dan wannan zai iya lalata maka ihramin ka kuma ya jawo maka wato wani abu wanda yake sai ka yanka ko sai ka zubar da jini. Wallahu ta'ala a'lamu.